Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali. Kashi na 14. Shiru ta tana bin kyakkyawar fuskarsa da kallo. Yanda zare-zaren gashin idanunsa suka ƙawata idanun nasa suka ƙara masa kyau. Sai kuma yanda fuskar ta fayau da ita. Tana cikin kallon ta ji cike da kulawa ya ce, "Kar ki saka damuwa a ranki, kin ji Jidda na?" Idanun ta limshe ta buɗe ta ce, "Ita damuwar da kanta ta san na cancanci na saka ta a raina, domin da kanta ta ziyarce ni tun a kallon farko da idanuwa na saka maka. A inda ƙwaƙwalwa ta harba saƙon kana cikin damuwa. Tun a lokacin gaɓɓaina suka yi sanyi, yanayin jikina ya sauya." Furucin da ta yi ya tabbatar da sun zama hanta da jini shi da ita, don shi ma haka ne ke faruwa da shi idan ya ganta a damuwa. A hankali ya zame riƙon da ya mata, fitowa ta domin ta samu masa abinci kaɗan ya ci, ya sha magani. Sai da ta sako ƙasa ta ga kwanukan abincin da suke ci da Aliya, sannan ta tuna cewa Aliya tana gida. Don gaba ɗaya ta manta damuwar Ibrahim ɗinta ya dasa shi tunanin komai. Nan da ko ta shiga bedroom ne za ta shiga bayi. Dining ta nufa, tana zuwa sai ta ga ashe bata ajiye masa plate da cokula ba. Hakan ya saka ta nufi kicin, ganin sa ɗan buɗe ta tura, sai kawai ta ga Aliya tana tsaye. Aliya kuma sai da ta ji gabanta ya faɗi domin bata tsammaci zuwan Jidda a yanzu ba. Don ita zuciyarta ma tana faɗa mata cewa suna can suna soyayya, saboda bata san cewa ba shi da lafiya ba. Cike da bayan cewa ta ce, "Kawai kicin ɗin nake karewa kallo. Kin san ina son ganin jeren kicin. Nawa ma sai ne ta kallon sa duk da bai haɗu kamar wannan ba." Jidda bata san lokacin da ta yi dariya ba ta ce, "Kina da abin dariya. Yanzu saboda kallon kicin ɗin kika bar cin abinci?" Aliya ta ce, "Haba Jidda. Ya za in ci bayan tare muke je ke kawo sama?" Jidda ta ce, "Ai da kin ci, ni yanzu abinci zan kai masa ya samu kaɗan ya ci ya sha magani, baya jin daɗi ne." Aliya ta ce, "Wayyo Allah, Allah ya sauke." Jidda ta amsa da amin. Kicin wuya ta nufa, ta ɗauki plate guda biyu. Sai kuma ta je wajen da cokula, ta ɗauki cokali a inda gaba ɗaya cokulan iri ɗaya ne a wajen. Sai kuma ƙasan wasu ne, amma masu mariƙa ja ne. Wanda ta ɗauka kuma kofi ne jikin inda ake riƙewar. Ta haɗa da serving spoon suka fito tare tana tsokanar Aliya. Wai har ta gama kallon kicin ɗin? Ita kuma sai take ta murna a ranta, ta gane cokalin da yake amfani da shi. Ita ta tsaya a dining tana zuba masa abincin, ita kuma ta ƙarasa ta cigaba da cin abincin. Amma naman kazar take ci. Dan ta yi amanna ba za ta rage naman ba. Saboda ta san idan ta koma nata gidan, miya ce zalla. Ko naman miya babu, sai ranar da ya ga da sarari ya siyo naman miyar ko kifi a saka. In kuma kasuwa ta yi kyau sai ya siyo naman a dafa. Ita da ni ta matsi ya samu aiki, amma yanzu da samun aikinsa da rashinsa duk ɗaya ne. Tunda dama tana so ne tunda ta ga yanzu shi yaron kasuwa ne, ba wai hamshakin ɗan kasuwa ba. Kenan duk abin da yake nemowa buga-buga ne. Jidda tana gama zubawa ta rufe da ɗaya plate ɗin, ta haura sama. Aliya tana raka bayanta da harara kamar idanunta za su faɗo. Tana gama daina hangota da sauri ta tashi ta nufi cikin kicin ɗin. Ta ɗauki cokalin ta tsaya tana kallon cokalin tana dariyar cin nasara. Kasancewa bata rufe ƙofar ba, Saude ta dawo ta ga abin da take yi lokacin da ta kawo kai cikin kicin ɗin. Mamaki ne ya kama Saude dalilin murna da kuma dariya akan ganin cokali. Aliya kuma da ta ga mutum sai kawai gabanta ya faɗi don bata ma gama tantancewa Saude ce ba. Duk tunanin ta Jidda ce ta dawo. Bata san lokacin da ta ɓoye cokalin a bayanta ba. Wannan ya sanya wani abu ya ɗarsa a zuciyar Saude, tunda ba yarinya ba ce, budurwa ce. Ta yi shekara 15 zuwa 16. Aliya kuma da ta dawo hayyacinta daga duniyar tsoron, ta ga Saude ce, ta doka tsaki ta ce, "Wai uba menene yake da fifi a cikin kicin ɗin nan ne?" Saude ta ce, "Dama babu kulluwa ce ta ce mara take yi, ba za ta iya shan ruwa mai sanyi ba. Na canzo mata." Aliya ta ce, "Aikin banza da wofi. Duk samun wuri kuka yi wallahi. Da wasu ‘yan aiki ne za a ba ruwan roba in ba asara ba? Ba kwa shan ruwan famfo? Ai duk laifin Jidda ne. Ni akwai wani ɗan aiki da zai saki jiki in na dawo gidan nan?" Sai da ta yi furucin ta gane wautar ta yi. Dan dama tana nufin idan ta dawo gidan da aure, wato bayan ta aure Ibrahim. Ita kuma Saude sai ta fara tunanin in ta dawo gidan yaushe. Maganar da Aliya ta yi ta cire mata shakkun tunanin ta hanyar faɗin, "Idan na dawo gidan nan wata rana idan Jidda ta haihu na zo zaman wanka." Tana faɗa haka Saude ta mayar da ruwan ta ɗauki mara sanyi ta yi tafiyar ta. Ita kuma Aliya ta fito da sauri ta dawo falon. Ta buɗe jakarta ta saka cokalin. Ran ta fari ƙal, har ta fara hango ta a wannan haɗaɗɗen gidan. Tana baza capacity, tana zuba rashin mutunci. Dan daga dangi har dangin dangiro sai sun san bata da mutunci. Musamman mutane makwaɗaita za su ɗanɗana kuɗarsu. Jidda kuwa da kyar ta samu ya yi cokali biyu, ta bashi maganin, da ya sha sai bacci ya ɗauke shi. Plate ɗin abincin ta ɗauko ta fito, ta rufe masa ƙofa ta sako ƙasa. Nan suka zauna suna hira, sai Aliya take cewa, Umma ta kira a waya ta ce a bata lokacin tana sama. Kiran Umma Jidda ta yi, Umma cike da fara'a, amma ta ciki na ciki. Ta hau magana da Jidda cike da nuna soyayya ta ƙarya. Bayan sun gama, ta ce a gaishe da Abba, suka yi sallama tana jin kamar ta shaƙo Jidda daga cikin wayar. Wajen ƙarfe 2 da wani abu Aliya ta ce tafiya za ta yi. Jidda ta ce ta bari a yi la'asar.
Amma ta ce tana so ta je ta yi girki saboda Kasim ya kira ta ya ce da wuri zai dawo. Nan Jidda ta ma rasa me za ta bata dan daɗi. Haka ta je ta samu les da atamfa ta zuba mata a leda. Aliya sai godiya take yi, haka ta rako ta bakin ƙofa. Sai Aliya ta ce, "Kai jama'a, talaka ya shiga uku. Wallahi aka ba mutum da kuɗin adidi ta sau ma sai ya kashe wa mutum gwiwar zumunci." Jidda cike da tausayawa ta ce, "Ayya, kar ki karaya. Ai shi zumunci hanya ce ta shiga aljanna. Sannan duk wanda ya yanke shi Allah zai yanke shi daga rahamarsa. Bari na saka direba ya kai ki gida." Tun kafin ta kai ƙarshen zancen Aliya ta ce, "La, ki bari kawai na biya a daidaita." Ta faɗa tana juyawa za ta tafi. Sai Jidda ta ce, "Bari na saka miki a account sai ki biya shi." Ta faɗa tana komawa ta ɗauko wayarta, sai ta tura mata 20,000. Ta ce ta yi wani abu da canjin, tunda ko jiya Mummy 200,000 ta turo mata. Godiya Aliya ta yi suka yi sallama. Ta zo ta wuce, mai gadi yana yi mata a sauka lafiya, ko kallonsa ba ta yi ba. Ta buɗe ƙofa ta fice. A zuciyarta ta ce, "Duk ranar da na aure Ibrahim ka tabbata ruwan shanka ya ƙare." Ta faɗa tana duba alert ɗin da Jidda ta mata na 20,000. Tana cewa a fili, "Matsiyaciya, kin biya kuɗin aikin da za a fara tsakaninki da mijin naki, a sama mun gurbin zama." Ko da ta dawo gida, ta shiga kiran Amatullahi tana ba ta labari. Sai dai Amatullahi ta ce gobe su je su kai cokalin, amma kuma ba gobe za a kai cokalin gidan Jidda ba, saboda kar ta zargi wani abu na zuwa gidan ajere ajere a kwana kusa. Bayan sun gama ta kira Ummu tana zayyana mata ƙudurinsu na fitar da Jidda daga gidan da kuma samawa Aliya gurbin zama, Ibrahim ya aure ta. Buɗe bakin Umma ta ce, "Kun yi min daidai ‘yan albarka, Ubangiji ya muku albarka ke da Amatullahi ƙawar arziki. Ai duk wanda ya ci tuwo da mu miya ya sha, dole a fitar da Jidda daga gidan. Idan ma har hakan ba zai yiwu ba, sai dai ke ki shiga a rufe kowa baki, hatta uban naku sai an rufe masa baki ruf. In ya so sai ta rayu cikin uquba a gidan. Ta zama da ita da babu duk ɗaya, da samuwarta da rashin ta duk ɗaya." Umma ta faɗa tana tunano irin yadda za ta baza capacity idan ta zama sarkar Ibrahim. Babu abin da take so irin ta ga Aliya a gidan nan da ake ta ba da labari. Bata ƙara bi ta kan Ibrahim ba, sai ta tattara shi ta ajiye. Bata sake kiransa a waya ko yi masa saƙon WhatsApp ba. Tunda dai tana ganin aski ya zo gaban goshi, saura kiris ta koma gidansa sannan a matsayin matarsa. Washe gari bata tambayi Kasim fita ba, sai kawai ta bari da ya fita. Amatullahi ta kira ta a waya ta faɗa mata su haɗu a marabar bakin titi. Suna haɗuwa suka tafi. Ko da suka kai wa bokanya cokalin, ta shafa wani magani, ta ringa wani siddabaru tana ambatan sunan Ibrahim. Da ta gama ta ɗauko wani jan ƙyalle da baƙi, ta ajiye a gefe. Ta shafa wani magani da mai, sai kuma ta saka baƙin ƙyallen ta goge cokalin. Sannan ta saka jan ta ƙara gogewa. Sai da ya dawo tas, sannan ta miƙa wa Aliya ta ce, "Karɓi da ƙafa ki dawo." Haka Aliya gaban ta yana faɗuwa ta miƙa ƙafa hagu, bokanya ta saka mata cokali. "Sai kuma ki ɗauke shi daga ƙafar taki da hannun dama." Haka Aliya ta aikata, sai bokanya ta ce, "Kamar yadda ƙafa hagu take a gefe, hannun dama a gefe. Ba su haɗa hanya ba. To idan Ibrahim ya ci abinci da cokalin nan, haka zai yi gabas Jidda ta yamma. Ba zai sake kallonta da idon soyayya ko idon rahama ba, babu wacce zai so sai ke kaɗai." Bakin Aliya kamar ƙofar gari, wani daɗi da sanyi ya ziyarce ta. Har ta fara hango yadda za ta yi idan ta shiga gidan Naira. Saboda butulci ma, ko da ta sauke idanunta akan Amatullahi a zuciyarta ta ce, "Sai dai ki haƙuri Amatullahi, idan na shiga daula zan sallame ki da kuɗi masu kauri. Sai dai dole na sauya ki a matsayin ƙawa, dan babu ni babu ƙawa da talaka. Ko hanya ba za mu haɗa ba. Sai dai na samu matan masu kuɗi kuma mata masu aji. Sannan ma ke barazana ce ga shiga ta gidan Ibrahim, kawai taran faɗa ya haɗo miki tona min asiri." Aliya ta ce, "Bokanya, kuma batun toshe baki fa. Mahaifina ba zai taɓa bari na auri mijin Jidda ba. Sannan mutanen gari za su zargi wani abu. Uwa uba mijina Kasim ban sanya zai sake ni ba." Da wata dariya bokanya ta bushe mai ban haushi. Ta jima tana dariya kafin daga bisani ta haɗe rai tamkar ba ta taɓa yin dariya ba ta ce, "Wannan aikin da aka miki na cokali ya haɗa komai da kowa. Babu wanda zai buɗi baki ya ce dan me, babu wanda zai yi musu. Kuma Kasim a take kina ambata takardar saki zai baki. Shi ma mahaifinki ba zai tambayi dalilin wani aure ba ko dalilin mutuwa auren naki. Sannan ruwanki ne ki yadda ki bari ki idda, kuma ruwanki ne ki yadda a ɗaura auren a ranar da aikin ya afku. Sannan Jidda in kin ce ya sake ta ba zai yi musu ba, kuma in kin ga dama za ki iya barinta a gidan ki ke gana mata ba. So sai ta ji daɗi, sai murmushi suke dokawa ita da Amatullahi, don sun fara jin ƙamshin nasara. Sun sanar da ita saboda taka tsantsan za su bari sai bayan kwana 2 Aliya ta je gidan Jidda saboda kar su zargi wani abu. Bokanya ta ce ko shekara 100 za su yi babu matsala. Kawai dai a tabbatar Ibrahim ya yi amfani da cokalin. 15,000 ta karɓa kuɗin aiki, Aliya tana jaddada mata sai sun dawo kawo mata gagarumin kyauta idan aiki ya ci. Daga nan ba su zame ko ina ba sai kemis. Ta siyi ƙwaya hana haihuwa pills. Dan ta ce kar tsautsayi ya saka cikin Kasim ya shiga. Gwara ta fara planning don haihuwa sai a gidan Ibrahim. Ko da ta dawo gida, Kasim bai dawo ba. Don haka ta samu waje ta ɓoye cokalin da take ji kamar da bugun numfashinta yake rayuwa.
Bayan kwana 2 ta kira Jidda, ta ce ga ta nan za ta kawo mata ziyara. Wai Kasim ne ya tafiya. Zai raka abokinsa wani gari ɗaurin auren yayan abokin. Kuma ya ce kwana zai yi dan garin da nisa. Hakan ya saka ta ji kaɗaici ya ishe ta. Za ta je ta wuni. Jidda ta ji daɗi ko bata kawo komai a ranta ba. Bayan ta je gidan Jidda wajen 12 na rana, suna ta hidimar girki tare. Aliya tana makale da jakarta mai ɗauke da cokalin saddabaru. Har aka gama abinci bata ga Jidda ta zuba na Kasim ba. Kawai sai Saude ta kwasawa a katon filas. Ta ɗaukar musu ita da Aliya suna cin abinci ta ce, "Ni na mai gidan kuwa?" Ta tambaya gurin kar ta ce ina abincinsa. Dan mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Nan Jidda ta sanar da ita yana ofis. Ya ce yana da aiki da yawa, ba zai dawo ba sai ƙarfe 5. Bayan sun yi sallar la'asar, Jidda ta zauna ta yi azkar ɗin maraice, kamar yadda take kullum safe da yamma domin kariya daga dukkan sharri. Bayan ta idar ta shiga kicin, ta fara ɗora tukunyar tuwon shinkafa da mai gidan ya ce ta masa, da miya agushi. Aliya tana falo a kwance tana chatting, ita kuma Jidda suna kicin ita da Saude. Sai babu kula da ta zo ta yi goge-goge ta fita. Sai da ta kammala komai, Saude tana taimaka mata, ta miƙa mata abin da ta buƙata na amfani. Bayan sun gama, ta ɗora masa akan dining, ta ɗauko plate da cokali ta ajiye da serving spoon. Ta baso da tana gyara kicin ɗin tare da wanke abubuwan da suka ɓata. Aliya ta ce a ƙoshe take ba za ta ci tuwon ba, tunda ba su daɗe da cin abinci ba. Ranta dai fari ƙal tana murna don ta je ta ɗauko ruwa a fridge. Ta hangi cokalin da aka ajiye masa saƙon da aka mata magani a jiki. Kenan ko ta sauya ba za a gane ba. Hatta Jidda sai da ta fahimci Aliya tana cikin farin ciki. Lokacin da ya dawo, Aliya ta gaishe shi, ya amsa cikin sakin fuska, har yana tambaya Aliya mai gidan nata. Ba kuma ya saka ta saki fuska ba. Sai Jidda da ta masa magana ranar nan, ta ce bata ji daɗin yadda ya amsa wa ‘yar uwarta gaisuwa a daƙila ba. Hakan ya saka ya karɓi kuskurensa shi ma, kuma kawai ra'ayin Aliya ne baya yi. Sai dai wanka ya shirya da kayan da ta fitar masa, sannan ya ce ta zo ta ɗauko masa abincin a sama zai ci. A daidai lokacin Aliya kuma ta fito da cokalin tana shirin zuwa ta sauya, sai kawai ta ga Jidda kamar an jefo ta, hakan ya sa ta wayance. Bata gama sanin bata taki sa'a ba, sai da ta ga Jidda ta ɗauki kwanon miya da plate ɗin mai ɗauke da cokulan ta haura sama da su. Har sai da ta yi ƙwalla don takaici. Jim kaɗan sai ga Jidda ta sauko, tana cewa bari ta watsa ruwa. Tana sanar da ita yanzu za ta fito, sai ta fito ma za ta zuba wa Ibrahim abinci. Hakan ya nuni da ba za ta daɗe a banɗakin ba. A can sama kuma bayan ta kai masa abincin sai ta samu ya buɗe system yana ɗan wani abu. Hakan ya saka ta ce kar ta zuba abincin, bari ya ɗan kammala. Sai ta ce za ta sauka ta watsa ruwa, sannan ya gama, sai ta zo ta zuba masa. Aliya tana zaune jigum, abin duniya ya haɗe mata 10 da 20, sai kawai ta hangi Ibrahim ya sauko da waya a kara a kunnensa. Yana cewa, "Wallahi na manta shi, gani yanzu zan duba, amma dai kamar na taho da shi daga ofis." Yana buɗe ƙofa ya fita. Aliya ta yi tsam ta tashi tsaye, gaban ta yana tsananta faɗuwa. Da sauri ta hanyar bedroom ɗin da Jidda ta shiga, ta je ta kara kunne a jikin ƙofar ɗakin, tana iya jiyo ƙarar ruwan da take wanka. Da sassarfa ta fara haura sama, tana haɗa matattakala biyu, don ta saka a ranta sai ta sauya cokalin nan a yau. Da tsananin faɗuwar gaba ta ƙarasa hawa saman benen, ƙofar gaba ɗaya daga cikinsa ba ta yi ya zo ya ganta. Sai da ta gama hawa, ta je ta rasa ma wace ƙofa ce za ta buɗe inda za ta ga inda aka ajiye abincin ta canja cokalin. Tana rarraba ido duk ta rikice, burinta kawai ta aikata abin da ya kawo ta. Sai dai bata sanya za abin ya tabbata ba, ba tare da wata matsala ta biyo bayan hakan ba. A hanzarce ta hanyar ƙofar ɗaya ta tura, ta shige, saboda ƙarfin hali har ta karo ƙofar. Sai dai kash, sai bayan ta shiga ta gane ba ɗakin da take nema ba ne, don babu alama wani abinci a ɗakin. Da sauri ta fito tana tunanin rashin nutsuwar da take da shi, wanda ya saka bata gane inda za ta shiga ba. Sai dai ta san dama ba za ta samu nutsuwa ba, saboda kawai tunaninta ya ta'allaka ne ga samun cikar burinta, wato canza cokalin ne kawai a gabanta, wanda take tunanin daga shi burin nata na duniya ya cika. Yar ƙofar ta tura, a nan ne wani farin ciki ya baibaye zuciyarta. Domin tana buɗewa ta yi arba da system da kayan abinci da Jidda ta kai, sannan uwa uba cokalin da yake kan plate ɗin. Tabbas shine da wanda bokanya ta yi aiki a kansa. Wani daɗi ne ya ziyarci zuciyar Aliya. Maimakon mata abin da ya kai ta, sai ta tsaya ta karewa ɗakin kallo. Tana iya sanan da wasu kwanaki da ba su taka kara sun karya ba. Ɗakin zai zama ya dawo ƙarƙashinta, wato ita ke iko da shi. Ƙarasawa ta tsuguna a gaban plate ɗin, ta saka hannu ta ɗauke cokalin kan plate ɗin, ta ɗora na hannunta, wanda ta zo da shi. Sannan sai ta ɗaga brazier ɗinta ta saka wanda ta ɗauke wancan ɗin. Wata nan nauyi ajiyar zuciya ta sauke ta samun nasara. Baki ta tafe tana tashi tsaye, har hango ta take tana zuba ƙasaita. Sai motar da ta ga dama kuma take ra'ayi za ta shiga. Hatta dangi da ƴan uwan Ibrahim ɗin ma kansa sai sun dawo ƙarƙashin ta. Dama Abba ne matsalar ta. To gashi an ce aikin da aka yi mai gaba ɗaya ne, wato kowa da kowa. A zuciyarta ta ce, "Allah ya rufa wa kanki asiri ki koma ƙasa ki zauna ki naɗe ƙafa kamar baki motsa daga wajen ba. Tunda dai Allah ya ƙi da nufi kin canja cokalin.
Ta faɗa tana zuwa ta miƙa hannu za ta buɗe ƙofar. Kamar abin almara kawai sai ta fara jiyo takun takalmi, alama ana hayowa sama. Idanu ta zaro, ƙirjinta yana fat fat. Wai ga bayanta ta tana jin faɗuwa gabanta yana tsananta. Take ta shiga tunanin waye a cikin su yake ƙoƙarin hawowa sama. Shin Jidda ce ko kuma shi mai gaba ɗayan ne, wato Ibrahim? A fili kuma a hankali ta furta, "Na shiga uku. Asiri na yana dab da tonuwa." Ta faɗa tana haɗe wani yawo muƙut. Tunani ta fara, shin idan Ibrahim ne ya same ta a ɗakin nan, wani zargi zai yi mata? Da wani ido ma za ta kalle shi? Ko da ce a saman ya same ta ma ba a ɗakin ba. Me kai ta ɗakinsa a lokacin da shi da Jidda ba sa wajen? A gefe ɗaya kuma tana tunanin idan Jidda ce kuma ba, wace amsa za ta bata? Shin me Jidda za ta ɗauka dangane da sauya akalar tsanarta zuwa tsantsar ƙaunar ƙarya da suka yi? Dan kawai ta auri mai dukiya. Tabbas ta san duk wanda ya ido huɗu da ita yanzu, to haƙiƙa sai ya yi mata kallon tuhuma. Domin gaba ɗaya alamomin rashin gaskiya sun bayyana ƙiri-ƙiri a tare da ita. Jin takun yana matsowa dab. Alama ce ta mai haihuwar ya kusa ƙare tako mata takalar. Da sauri ta koma ta shiga waige-waige, tana son gano inda za ta ɓuya. Ta gwammace ta kwana a ɓoye idan har hakan zai yiwu, akan a ganta zargi mara adadi ya hau kanta. Abin da yake kai kawo a ranta shine idan kuma Jidda ce, dole a za ta gabata falon. Sannan kuma ta yana falon, ita ce bata nan. Me za ta ce mata? Kai, abin ya haɗe mata 10 da 20. Amma hakan ba zai sanya ta karaya ba, don cika burinta da ummanta ya fi komai a halin yanzu. Kaf ɗakin bata ga wajen da za ta ɓuya ba, ba tare da an ganta ba. Hakan ya saka ta wajen durwa za ta shiga tsakanin durwa da bango, ta takure, ko Allah zai tseratar da ita ka a ganta. Sai dai tana zuwa ta ga wajen yayi mata kaɗan ta shige, domin dole za a hango ta. A kiɗime ta fito ganin babu mafaka, sannan asirinta yana tabta tonuwa. Sai kawai ta buɗe ƙofar banɗaki ta shige. Tana shiga ta mayar da ƙofar ta rufe. Jikinta karkarwa yake yi da ta ji an turo ƙofar ɗakin. Ta shiga fargaba. Sai take jin tamkar ko numfashi ta sai an ji. A ɗara ta samu wata ƙula a jikin ƙofar ta leƙa tsakar ɗakin. Gabanta ya ba da sauti dim, ganin Ibrahim ne. Ganin Ibrahim ne ya shiga. A nan ta tabbatar kashinta ya bushe, domin ta san tunda ya dawo ɗakin, dole Jidda ma ta yi wa ɗakin kutse. Yana shigowa ya ajiye wayoyinsa akan gadon, ya hau cire rigar jikinsa. A take Aliya ta yi wa idanunta masauki akan kyakkyawan lallausar fatarsa, kasancewar ya bata bayani. Yana juyawa sai da ta kusa zaucewa, ganin kyakkyawar gargasa shimfiɗa a faffaɗan ƙirjinsa, ya kwanta lafet. Kallon tsari na kyawun halittar da Allah ya masa kawai take yi. A take ta sauke wata ɓoyayya ajiyar zuciya. Ta sauke tana tunanin lalle Jidda ta more. Ta samu kyakkyawa kuma nagartaccen miji. Kowace mace ta samu miji irin wannan, tana ganin a duniya an sallame ta ta wannan ɓangare. Gabanta ne ya buga da ƙarfi da ta yi wani tunanin cewa ko dai wanka zai yi. A take ta ji shagalar da ta yi da kallon nasa tana yaba kyawunsa, ta ji ya ɓace mata, yawun bakinta ya ƙafe, ta ji bakin ya bushe. Jikinta ne ya shiga karkarwa, tana hangowa cewa idan ya buɗe ban ɗakin ya same ta, ya za ta yi? Tana cikin wannan tunanin sai ta ga ya juya ya nufi wajen durowa. Ya buɗe ya ɗauko wasu kayan ƙanana ya saka. Kofi ɗin wando da wata riga mai hoton damisa kofi a jiki. A hanzarce ya ɗauki wayoyinsa, tana jin yana waya, ya buɗe ƙofar ya fita. Bayan ta juya ta jingina a jikin ƙofar, bayan ta rufe idanunta, tana sauke ajiyar zuciya tsallake rijiya da baya. Yanzu abin da ya rage, sai ta bari idan ya ɗan jima da fita sai ta fito, ta lallaɓa ta koma falon ƙasa. A haka ta lallaɓo ta fito tana sauri, sai da ta leƙa daga jikin ƙofar ta ga tana hango step ɗin na benen. Alamar Ibrahim ya fita, sannan ta buɗe ƙofa a hankali ta fito. Kamar da aka jefo Jidda, haka Aliya ta hango ta, gashi ta riga ta fito daga ɗakin. Har ta rufe ƙofar, babu damar ta koma, hakan zai sa Jidda ta ji ƙarar ƙofa. Da hanzari Aliya ta gefen jikin bangon da yake gefe ta laɓe. Haka Jidda ta hayo tana sanye da wata doguwar riga mai tattara a hannu, wacce gaba ɗaya riga kamar an halitta ta a jikinta. Yadda ta kama jikinta, dole kowanne namiji mai lafiya ya kalle ta ba zai iya ɗauke idanunsa ba. Sannan dole sai wani abu ya ɗarsan masa a zuciya. Tana riƙe da flask ɗin tuwon, don da ba miyan ne ta kai plate da cokula. Addu'a take a zuciyarta kada Allah ya sa Jidda ta waiwayo bayanta, don tana juyowa za ta ganta. Sai dai Jidda da hankalinta yake a gaba, ba ta waiwayo ba. Ta wuce tana takunta na nutsuwa, wanda gaba ɗaya rigar da ta kama ta, duk takun da za ta yi sassan jikinta suna rausayawa. Tana tura ƙofar ta rufe, ta nufi inda ya cire kayansa, ya ajiye. Ta shiga linkewa za ta saka a kayan wanki, don ita al'adar ta ce kaya ko na wanki ne sai ta linke su. Aliya tana shirin kama gabanta ta sauka, kawai sai ta ji ƙarar takalmi ana hayuwa sama. Idanu ta zaro da sauri, ta lallaɓa ta tura ƙofar ɗaya ɗakin a hankali ba tare da ƙofar ta yi ƙara ba. Ta shige ta turo, gaba ɗaya ta haɗa gumi, tana liƙowa ta hango Ibrahim yana hayowa. Duk ta haɗa gumi na tsurewar da ta yi. Ta ji lokacin da ya tura ƙofar ɗakin, jim kaɗan ta ji an sake buɗewa. Sai ta fara jin magana sai yana cewa, "Ba jimawa zan yi ba, ina ɗauko saƙon zan dawo. Na yi tunanin ma a mota na bar shi amma na duba ban gani ba, na san yana ofis."
Sai ta ji Jidda cikin wata sassanyen murya mai tafiya da nutsuwar miji tana cewa, "Yanzu wannan tuwon da ka saka na maka haka zai yi ta jiran ka?" Ta faɗa ta ƙarshe tana yi kamar wata ƙaramar yarinya. Ta ji lokacin da ya ce, "Kin san dai wannan tuwon dole ne ma in ci. Ai haɗi mami zaki wanda safe ko Jidda na?" Ya faɗa cikin sigar wasa da lallashi. Wani daɗi ya cika ran Aliya jin yana batun cin tuwon. Sai kuma ta ji Jidda ta ce, "To ni dai kar ka daɗe ka ji." Ya kalle ta yana dariya ya ce, "Idan na daɗe tsallan kwaɓe zaki sani." Tana kumbura baki ta ce, "Kuma zan yi." Hannunsa ya saka a bakinsa yana ɗorawa akan labbansa guda biyu. Ya ce, "Karki min kuka da wannan idanuwan naki, in ba ka ba zan rama da tsakiyar dare." Da hannu biyu ta rufe fuskarta tana jin yadda koyaushe san Ibrahim yake karuwa a zuciyarta, saboda ya iya tafiyar da mace. Ya san kalamai da ayyukan da zai yi mace ta so shi. Tabbas Ibrahim ya iya koya mace yadda za ta so shi. Aliya duk da ba ta ganin su, amma tana jin yadda tattaunawar tasu take gudana. Haka nan kuma ranta yana ƙuna da irin abin da suke faɗa. Sai dai ta san duk ihu ne bayan hari. Sannan saura ƙidas tarayya da alaƙarsa ta zama tarihi. Babu abin da ya fi faranta mata irin da ta ji ya ce sai ya ci tuwon nan, har da ɗumame da safe. Aiwa ta san shi kenan burinta ya cika. Tana jin yana mata sallama, har yana cewa da daddare za su je su gaishe da su Momi. Duk dan ya faranta wa Jidda. Tunda ya san tana ƙaunar Momi, ita ma Momi tana ƙaunar ta. Tana jin ƙaran saukarsa daga benen, sannan ta ji lokacin da Jidda ta koma ɗakin ta rubo. Aliya tana makale a ɗakin a jikin ƙofa kamar wata ƙadangaruwa. Sai da aka ɗan jima ta tabbata yanzu Ibrahim ya bar falon ƙasa, wato ya fita. Kafin ma ta gama wani tunani ta ji ƙarar buɗe gate ɗin gidan. Hakan ya bata tabbacin ya fita ma. Yanzu ne take so ta shammaci Jidda ta fito ta yi saurin sauka ƙasa, tunda ta tabbatar yanzu Jidda ta san ba ta falon. Tunda ta fito ta ga bata ganta ba. Saboda haka dole ta tanadi hujjar da za ta kare kanta da ita. Duk da wannan ba matsalar ta bace a halin yanzu. Matsalar ta tafi karkata ga sauka daga sama kafin asirinta ya tono. Alhamdulillah, ta yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 25. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.